Ga kwano nan ba shi, gini ma duk ya lalace.
Wata rana an tafka ruwa ba sa iya zuwa karatu.
Irin kamar yadda ka san nomadic suke karatu a da, a dan samu wata 'yar bishiya ko wani dan, to kusan haka ake a nan wurin.
Magana.
To wayannan al'ummar Kurmin Kaduna kenan wanda suke kokawa kan makarantar firamare. Kun dai ga yadda makarantar firamare take. Ginin ya rushe, saman kwano kuma ya yayi. Bari mu je mu ji yadda abokin aikinmu Abubakar Haladu Umafa ya zanta da waɗannan mutane ko kuma al'umma na wannan yanki na Kurmin Kaduna.
Abin da ya lalace wannan firamarin, ka ɗauka cewa fili ne a nan gurin. Ba firamare, ka fahimta ko? Fili ne irin kamar yadda ka san nomadic suke karatu a da, a dan samu wata 'yar bishiya ko wani dan, to kusan haka ake a nan wurin.
Sunana Kwamar Dauda Ismail, youth leader na Kurmin Kaduna.
Sunana Hawwa'u. ‘Ya'yanmu sai dai su je wani gari, suna haura kogi suna zuwa makarantu. Wani rana suna iya zuwa, wata rana an tafka ruwa ba sa iya zuwa karatu. Ilimin ‘ya'yanmu ragagge ne a wannan gari. ‘Ya'yanmu suna zama a ƙasa, suna dawowa gida ba kujeru, ba bot. Makarantar nan ba za ka ce akwai malamai ba. Ana kiran makarantar garinmu ta Yani Gantali. Baƙo da zai shigo ya zai iya ji ƙarfin sa ɗan shi a wannan makarantar? Ko da kake talaka, kana son ci gaban rayuwa.
Ga kwano nan ba shi, gini ma duk ya lalace. Ba murahen ƙofa, kujeru duk ba su. A taimaka, yara ba ƙasa suke taɓuwa. Su koma mana gida, kaya duku-duku ya lalace.
Malamai na zuwa wannan makarantar ko ba su zuwa?
Gaskiya suna zuwa, suna zuwa. To amma gaskiya makaranta na son taimako sosai.
Sun kira ga gwamnati da ta taimaka domin ganin cewa ta gyara musu wannan makaranta, duk da cewa haƙƙin gwamnati ne ta yi, amma dai sun sake tunasar da ita.
Muna roƙon gwamna, wannan makaranta namu, yadda ake ƙawata makarantu na kowane gari, muna so a ƙawata mana wannan makaranta tamu. Dan Allah dan Annabi, shugabanninmu su taimaka mana, su tausaya mana kamar yadda Allah Subhanahu wata'ala ya tausaya musu. Su dubi Allah, su dubi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su tausaya mana.
To ya zo ya duba ya gani, a taimaka a gyara mana.
A gyara muku ne?
Makaranta. Ya duba kuma wannan hanya na keke, a sa mana hannu a ciki. Don girman Allah da na kogin nan, ya zo mana ya ga abin da muke ciki.
Allah ya kiyaye. Allah ya samu dace.